Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Inda ƙarancin sabon kuɗi ya sa 'yan kasuwa rage farashin kaya saboda jawo masu biya da sabon kuɗin. To sai dai ƙwararru na cewa hakan ba alheri ba ne. Daga Abuja ga Shamsiyya Hamza Ibrahim da cikakken rahoton.
Matsalan ƙarancin takardun kuɗin naira da ake fuskanta a yanzu biyo bayan samar da sabbin tsarin takaita yawo da tsabar kuɗi ya tilastawa da dama daga cikin 'yan kasuwa sayar da kayayyakinsu a farashi mai rahusa don samun kuɗin da za su biya wa kansu bukatu na yau da kullum, musamman kayan abinci. Wannan al'amari ba za a kira shi da faduwar farashi ba, sai dai wani ƙalubale na hucin gadi. Da haka muka ji ta bakin wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Hassan Sardauna, ko wanda tasiri hakan ke da shi akan mutane.
Buhun masara da kike sayan 21,000 yanzu ya koma 12,000 idan kina da cash. In ma sababbin kuɗi ne, kasa da haka. Idan ko transfer ne, wani tsoho ya ce lalacewarsa bai kai haka ba, dan ba hauka ya same shi ba, har yanzu ya san abin da yake yi. Yaro ka biya kuɗi in baka wake. To kin ga idan har tsoho yana ganin wai ma transfer wayo ake so a yi mishi, to an samu matsala. Dole ne sai an ƙara ilmantar da al'umma domin su san ina aka kwana, ina aka tashi, ina kuma aka dosa, domin menene muhimmancin wa'annan kuɗaɗen.
Su kansu da lamarin ya shafa kai tsaye, wato 'yan kasuwa, sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyi akan wannan al'amari.
Sunana Alaran Marabiu Isa. A ni kam ya shafe ni mutuƙa, saboda kamar ni aka min transfer, na je zan sai saniya, Fulani ba karɓan transfer suke ba. To sanadiyan haka ga kuɗi a account ina, ban iya siyan shanuwa. Da nakan sai shanuwa 10, amma yanzu ko ɗaya ma ban iya siya, saboda mutane kan zo ni in tausaya musu in basu su mun transfer, ni kuma in zo zan siya, Fulani su ce cash suke so, ba sa karɓan transfer. To sanadiyan haka ya affecting in business ina. Yanzu kina gani ma kamar ban da lafiya, na koma na yi week.
Sunana Balarabe Isiyaku. Tumatiri da tattasai da albasa. Ya mu abin da shafe mu a nan shine kawai matsalar zaka je siyo kamar tumatiri haka irin su wannan, idan ka je siya su ba su karɓi transfer ba, za su ce ka ba su cash ne su. To kuma yawanci duk wanda tura ma kuɗi transfer ne ma. To mu ne muke samun matsala da masu sayan kaya na wajen mu.
Sunana Hannafi Sa'idu. Eh, wahalan kuɗi gaskiya akwai damuwoyi sosai domin Allah. Za ga wasu fasinja masu zuwa hawa mota suna ci suna gani POS ɗin suka je ba su samu ba. Wani lokacin za ki ga abin ya baki sosai. Za su ce ma mu tafi, in mun samu mai okada za mu karɓa a hannun shi. To kuma in ka je mai okada bai bayar ba, kai za ka shiga damuwa. Dole muna ji muna gani sai dai mu haƙura, ba za mu ɗauke su ba. Gaskiya kasuwancin mu ya ja baya sosai. Tunda kin ga da mutum zai sa huɗu zuwa zuba, amma yanzu dai ƙyar za ka samu biyu.
Shi kuwa Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arzikin ƙasa ne da yi mana tsokaci akan tsarin da wannan batu ya yi ga tattalin arzikin 'yan kasuwa da na ƙasa baki ɗaya, da kuma hasashen abin da zai iya faruwa a nan gaba.
Wato wannan yanayi wato ya zamanto wani iri da mutane suka ɗauke shi a baibai. Gani suke cewa tunda farashin kaya yana faɗi yanzu, wato ai aikin ma da aka ce za a yi na rage hawa-hawan farashi ya ci nasara. Ba haka ba ne, ba a rage farashin kaya da takura mai kaya da ƙwace jarinsa da cinye jarinsa. In wannan kayan ya ƙare, to shi manomin nan ba zai iya nomawa ba shekara mai zuwa, domin ya cinye jarinsa. A maimakon ka sai mudun shinkafa ₦800, to idan manoma suka kasa noma, abinci ya karanci, to ƙarshen ta mutum ya sai mudun shinkafa ₦1,500. To kaga mun samu na kasu a maimakon muna ganin mun cuci masu noma da masu sai da kaya a wannan karan. So tattalin arziki baya tafiya akan wani baya jin daɗi. Mai saya na jin daɗi, mai siyarwa na jin daɗi, haka ake son tattalin arziki ya tafi wato.
Wannan dai shine karin farko cikin shekaru da dama da al'ummar Najeriya ke tsintan kansu cikin tsaka mai wuya sakamakon canjin kuɗin naira, al'amarin da tuni masana, masu ruwa da tsaki da 'yan kasuwa da kuma magidanta ke kira a kai a sake lale kan batun. Siya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.